Malaman Islamiyya, Allah saka musu da alheri. A ba ku ce amin ba. Suna ta muku wahala. Za ku yabawa. Malamin Islamiyya ba abin da za ka ba shi ka biya shi, don baka da lokacin da za ka yi aikin da yake mai ɗanka, baka da shi, ko baka da ilimin da za ka yi aikin da yake yi, ko baka da lokaci. Saboda ku rinka mutunta su, ku rinka musu godiya, ku rinka kyautata musu. Amma wani sai ka samu biyan kuɗin Islamiyya ma jidali na a wurinsa, da yake bai san abin da yake ba. Saboda haka akwai littattafai na sira da ake koya ma yara, wane ne Annabi sallallahu alaihi, a ina aka haife shi, su wane ne iyayensa. To ana so yara tun suna ƙananan saba da sanin wannan. In ba ka yaro sai koma yana son tarihi nan bol. Eh, yanzu wani yaron ka tambaye shi kowane team na wasan bol, ya san captain, ya san coach, eh, amma bai san sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai yara da yawa a yau ba ƙasa shekara 10 ba, wanda sun girma sun balaga ma, an ka tambaye su baka tarihin, su baka sunayen sabon Annabi guda 10, ba za su iya ba, saboda ba koya musu komai ba. Aka bari suka taso kamar 'yan awaki, ba san tarihin Manzon Allah san sama ba, sai dai san su a baki, amma ba san tarihin shi ba. Abu na biyar na ƙarshe, taimako saboda Allah. Shi ne abin da ke faruwa yanzu galibi yayi. To ana son yaro ya taso da ikhlasi tun yana ƙarami. Abu na huɗu, a dinga ba mu yara darasi akan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, a dinga koya musu tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, kamar da ake makarantun Islamiyya akwai littattafai na sira da ake koya ma yara. Aga wannan shine ake buƙata, a koya ma yaro Qur'ani, a koya masa tauhidi, a koya masa sira. Kai, malaman Islamiyya, Allah saka musu da alheri. A ba ku ce amin ba. Suna ta muku wahala. Za ku yabawa. Malamin Islamiyya ba abin da za ka ba shi ka biya shi, don baka da lokacin da za ka yi aikin da yake mai ɗanka, baka da shi, ko baka da ilimin da za ka yi aikin da yake yi, ko baka da lokaci. Saboda ku rinka mutunta su, ku rinka musu godiya, ku rinka kyautata musu. Amma wani sai ka samu biyan kuɗin Islamiyya ma jidali na a wurinsa, da yake bai san abin da yake ba. Saboda haka akwai littattafai na sira da ake koya ma yara, wane ne Annabi sallallahu alaihi, a ina aka haife shi, su wane ne iyayensa. To ana so yara tun suna ƙananan saba da sanin wannan. In ba ka yaro sai koma yana son tarihi nan bol. Eh, yanzu wani yaron ka tambaye shi kowane team na wasan bol, ya san captain, ya san coach, eh, amma bai san sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai yara da yawa a yau ba ƙasa shekara 10 ba, wanda sun girma sun balaga ma, an ka tambaye su baka tarihin, su baka sunayen sabon Annabi guda 10, ba za su iya ba, saboda ba koya musu komai ba. Aka bari suka taso kamar 'yan awaki, ba san tarihin Manzon Allah san sama ba, sai dai san su a baki, amma ba san tarihin shi ba. Abu na biyar na ƙarshe shine a tarbiyatu bir rifq. Ana so kai uba almurabbi mai koya ma yaro tarbiya, ba da ƙarfi ake ba, ba da hantara ba, ba da faɗa ba. Kun ga yadda manzo su ma dinga bi da yara a hankali. Yaro zai sa hannu ya kama hannunsa ya ce a'a, ya kai yaro, sai da shi ya gulam. Amma garin kai ne sai ya kama zagi, ko ka sa hannu ka make shi, ko ka shure shi, ba zai fahimci karatu a wannan yanayi ba. Idan yaro zai fahimci karatu, kana so ya fahimta, to rarrashin su za ka yi, ka jawo shi a jika, ka jawo shi a jika. Zo, ba haka ake ba, ka yi bismillah. A'a, ban yi ba. To ka yi bismillah, za ka ci da shedan. Ka yi bismillah. Zo, ka yi fitsari, ka yi tsarki kuwa? A'a, ban yi ba. Je ka yi tsarki.
Ba duka za ka yi ba, ba zaginsa za ka yi ba. Kai ne mai koya masa, baka koya masa ba kuma ka ɗora masa laifi. Eh, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hatta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya mutane azaba sai ya ce ga abin da za su yi suka ƙi. Amma kai ba koya ma yaro ba, kuma saboda zafin rai sai kana hukunta shi akan abin da ka koya masa ba. To ya kamata ka tambayi kanka, me yasa yaron nan ba daidai ba? Na koya masa ko ban koya masa ba? Ko ka koya masa ma ba so ɗaya ake yi ba. Ka koya masa, ka sake koya masa, eh? Ka dinga zama tare da shi, ku ci abinci tare, ka ga yadda yake cin abinci ka gyara masa. Ku yi alwala tare, ka ga yadda yake alwala ka gyara masa. Ku yi sallah tare, ka ga yadda yake sallah ka gyara masa. Haka ake yi. Amma baka koya masa baka zo kana ta faɗa, kana zage-zage. Yan uwa, wannan shine a darasinmu na farko akan tarbiyya da ake ma yara guda bakwai. Yau mun ji guda ɗaya, sauran guda shida in Allah ya so. Tarbiyya ta yadda ake samun imani. Mun ji abubuwan da ake yi a ƙarƙashin wannan tarbiyya: koyar da karatun Alƙur'ani, koyar da tauhidi, koyar da ikhlasi da sauransu. To Allah ba mu ikon yi, Allah shirya mana da yara.